الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 24 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Da yan uwa basu manta ba, har yau muna ƙarƙashin bayani akan ar-ru'ya al-khamisa ashar, mafarki na 15 da muka bayani akan hadisin ihtisamul mala'il a'ala, ihtisamul mala'il a'ala. Bayan da muka gama tattauna wannan, malam ya fara mana sharhi da ya ɗauko bayani daga babban malami al-imamun Nawawi. Akwai bayan da na so in yi, na jinkirtar da bayanin sai in mun ƙarasa wannan bayanan duka. Alƙadi Iyad yake cewa wattafaqal ulama ala jawazi ru'yatillahi ta'ala fil manam. Malamai sun haɗa kan cewa za a iya mafarkin Allah a bacci. Wa in ra'ahul insana ala sifatin la taliqu bi halihi. Amma in mutum ya ce yayi mafarki ya ga Allah da siffan da bai dace ma Allah ba, min sifatil ajsam, na siffa na jiki irin wannan, to wannan ba za a ce Allah ya gani ba. Li'anna zalikal mar'i ghayra zatillahi ta'ala, saboda abin da ya ce ya gani din ba zatin Allah ba ne. Iz la yajuzu alaihi subhanahu wa ta'ala at-tajassum, saboda rikida ya zama jiki irin wannan Allah baya yi. Walaktilafil ahwali bi khilafi ru'yatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma duk wani yanayi da za a ce an ga Allah saɓanin irin yadda annabi ya ce ya gani, to bayan da za mutum ya ce ya ga Allah a yadda, domin shi ma annabi bai ce ya gan shi ba, an dai ce mai ga Allah, kuma Allah ya taɓa shi da hannun shi har ya ji sanyin hannun Allah a ƙirjin shi. Haka ne? To iyakan shi kenan. Amma a ce ya gan shi ga siffa kyakkyawa, ga kaza ga kaza, a wani shaidani ne ya zo yake son ya ɓatar da ke kawai maki ƙarya, dan ya ganki ke kila mai addini ce ko ya ganki sakarya ne, ya ƙara saka ki a cikin matsala. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Qala mali ce qala Ibn al-Baqillani, al-Imam Ibn Baqillani yace ru'yatullahi ta'ala fil manam khawatirun fil qalb. Yace gaskiyar al'amari ganin Allah maɗaukin sarki da bawa zai ce yayi a cikin baccin shi kawai tunanin zuci ne. Wa hiya dilalatun lirra'i ala umurin rubbama kana aw yakunu kasa'ir mar'iyat. Yace abu ne kawai wanda yake zuwa mu mai mafarki na irin abubuwan da ke damun shi a rai, kamar yadda sauran mafarkai kawai suke. In kin kwanta kina tunanin abubuwa da yawa a ranki, mai yawa wannan abin ya faɗo maki a ranki, amma lallai ba Allah ke gani ba, in ji al-Imam Ibn al-Baqillani. Wa qala Ibn Hajar fil Fatih, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari juz'i na 12 shafi na 404, ya ce jawwaza ahlut ta'abir ru'yatul bari azza wa jalla fil manam. Malaman da suke fassara mafarki suna ganin halaccin mutum zai iya mafarki ya ce ya ga Allah mutlaqan kai tsaye. Walam yajru fi hal khilaf fi ru'yatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su haifar da wani saɓani ba dangane da mutum zai kwanta bacci ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi, wannan babu saɓani. Inda malamai suka yi saɓani shine dangane da mutum ya ce ya yi mafarkin ya ga Allah, amma in ya ce ya ga Allah da sifa, kowane irin sifa ne, ba za a yadda ba. An gano wannan da kyau ko? Saboda ba wanda ya taɓa ganin Allah a ido da ido, ballantana ce wannan siffa nashi ne. Ba wanda ya taɓa ganin Allah a cikin mafarki ya faɗi ga siffa iri kaza ya gan shi da shi, ballantana in mutum ya irin wannan mafarki ya ce shi ma ɗin Allah ya gani. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mahala ya ce wa ajaba ba'dhum ala dhalika bi umurin qabila litta'awili. Wasu daga cikin malamai sun yi zantuttuka Wanda kai tsaye zantattukansa za a iya masa tawili fi jami'i wujuhiha, ta kowane irin fuska. Ma'ana wasu malamai sun yi maganganu masu yawa dangane da magana akan mafarkin ganin Allah, wanda maganganun nasu to za a iya masu tawili. Fataratan yu'abbaru bis sultan, mala ya ce wani lokaci in mutum ya mafarkin ya ga Allah, za a iya fassara shi da sarauta ko sarki. Wa taratan bil walid, wani lokaci za a iya fassara shi da mahaifi. Wa taratan bis sayyid, wani lokaci a fassara mafarkin da shugaba. Wa taratan bir ra'is, wani lokaci a fassara mafarkin da jagora. Fi ayi fannin kana, a kowane irin fanni ne mutum ya ce ya yi mafarkin, da haka za a fassara. Kun gano wannan da kyau ko? To malai ce wannan zai iya ɗaukan tawili iri-iri. Malai ce falamma kana alwuqufu ala haqiqati zatihi, amma dangane da mutum ya iya cewa ya yi mafarki ya gane hakikan zatin Allah, malai ya ce mumtani'an, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wa jami'u man yu'abbiru bihi, mala ya ce wa jami'u man yu'abbaru bihi yajuzu alaihi sidqi wal kadhib. Mala ya ce duk abin da ake iya fassara mafarkin mutum ya ce ya ga Allah a bacci, abu ne wanda zai iya yiwa gaskiya ne kuma zai iya zuwa ƙarya ne. Wa kanar ru'yahu tahtaju ila ta'birin da'iman, sai ya zama mafarki dai da mutum zai yi yana da buƙatar lalle diman da'iman ya samu wanda ya iya fassara don ya fassara mashi. Bi khilafin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saɓanin mutum ya ce ya yi mafarki ya ga annabi. Fa'iza ru'iya ala sifatihi almuttafaqu alaiha, duk mutumin da ya ce ya yi mafarki ya ga annabi a bisa siffan da an san annabi da ita, wa huwa la yajuzu alaihi alkadhib, kuma a irin wannan bai halatta mutum ya zo ya ƙarya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kanat fi hadhihi hala haqqan mahadan la tahtaju ila ta'birin. In mutum ya ce yayi mafarki ya ga annabi, wannan gaskiya ne in dai a bisa siffan annabi ne tsaf. An gane? In a bisa siffan annabi ne ya ce ya ga annabi, to wannan annabi ya gani, kuma mafarkin ganin annabi bai da bukatan wani fasara. An gane? Shi ɗin ka gani, amma me ya gaya maka in ya saba da abin da ya karantar ido biyu, to malamai ba za su karɓi wannan mafarkin ba, ko da ko siffan ta zama iri ɗaya. An gane wannan da kyau ko? Sai an gano ta wani ɓangare mai yiwa siffan ba ta daidai ba, bayaninka ne kawai bai gamsar ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ila an ƙala, har zuwa inda Ibn Hajar yake cewa wa misali zalika mai yarallaha fil manam, misalin wannan shine mutum ya kwanta ya baccin ya ga Allah a cikin bacci. Fa inna zatuhu munazzaha an shakali was sura, ai zatin Allah ba za ta taɓa yiwuwa ta rikida ta fitar da wani sura da mutum zai iya gani ba. Suke cewa to duk wanda ya ce ya ga Allah, haƙiƙani ba Allah ya gani ba, shaiɗan ne ko kuma tunanin zuciyan shi ne kawai ya riya mai cewa ya ga Allah. Walakin tantahi ta'arifatuhu ila al-abdi biwasitati mithlu mahsus min nurin aw ghairihi. Malaje sai dai irin wannan Allah madaukin sarki zai iya nuna ma bawa wani abu ya ce kuma shine Allah ta hanyar misali abin da za ka iya taɓawa ka gani. Misali mutum ya mafarki ya ga haske au gairihi ko wani abu, wa yakunu zalikal mithal, wannan sai zama an misalta mai ne amma ba haƙiƙanin Allah ba ne haqqan fi kaunihi wasida fi ta'bir, sai zama wannan ne za a iya fakewa da wannan mafarki ta hanyar wannan bugun misali a iya fassara wa mutum mafarkin ga abin da ake nufi. Fa yaqulu ra'i, misali wanda ya mafarki zai zo ya ce ra'aitu Allah ta'ala fil manam, ya ce ya ga Allah a bacci. La ya ani ra'aitu zatin lahi ta'ala, ba yana nufin zatin Allah ya gani ba, kama ya ƙulu fi haƙƙi gairihi, kamar yadda in kin mafarki kin ga mutum a bacci zaki ce kin yi mafarki kin ga wani, amma shi Allah maɗaukin sarki ba wanda ya isa ya ce ya yi mafarki ya ga zatin shi a bacci, wannan ba zai yiwu ba. Sai dai ce ya yi mafarki ya ga wani haske, hasken yana magana da shi na cewa shi Allah ne. Kin gane wannan da kyau ko? Sai dai irin wannan. Malai ce fi hadha hadis dilalatan ala darajatin wa kaffarat. A cikin wannan hadisi mun fa'idantu da abubuwan da suke daga darajar bawa da kuma abubuwan da suke kankare ma bawa zunubi. Walal Hafiz Ibn Rajabin kitabun Qayyim, babban malami Ibn Rajabin Alhambali ya rubuta littafi mai daraja fi shari hadis iktisamil mala'il a'la, A sharhin littafin hadisin nan da ke bayani dangane da gaddama ko musu wanda waɗannan manya-manyan mala'iku na Allah maɗaukin sarki suke yi dangane da hakikanin ma'anan abin da ke ɗaga darajar bawa da kuma abubuwan da suke kankare ma bawa zunubin da yake aikatawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ar-ru'ya sadisa ashar, mafarki na 16, ru'yatul haud, mafarkin tafki. Mafarkin me? Tafki. An san tafki? Eh, yawwa. Tafki shine kamar ɗan rafi haka, kamar ki ce katon siman full haka, shine mafarkin haud. An Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ya ce, baina ana na'imun, ya ce wata rana ina bacci, fa'iza zumratun, sai na gayyan mutane suna ta zuwa suna wucewa, hatta idza arabtuhum kharaja rajulun min baini wa bainahum. Ya ce lokacin da na gane waɗannan mutane waɗanda suke zuwa suke giggita man a lokacin ina mafarki ina ganin su, sai na ga wani mutum ya fito tsakanin ni da su. Faƙala, ya ce, halumma, taho. Faƙultu, sai na ce ma wanda ya ce ma in tahon nan, aina, ina za mu? Ƙala, sai ce, ilan nari, zuwa wuta. Mun gano wannan da kyau ko? Inda nari, wallahi wuta za mu, haka ya ce. Kuma wa yake gaya ma wannan? Annabi fa. Faƙultu, sai annabi ya ce, sai na ce mashi, a'a, wa ma sha'anuhum, me sha'anunsu? Ƙala, ce, innahum irtaddu ba'adaka. Kun gano wannan da kyau ko? Ai sun yi ridda bayan ka ne. Wasu malamai suka ce abin da yake nufi, da ya fito wannan mutumin, su wannan gayyan sun zo za su wuce, annabi yana tsaye a nan, sai kawai ga tsulum ga wani mutum tsakanin shi da waɗannan mutanen. To ba annabi ya magana da shi kai tsaye ba, sai ya magana da waɗannan mutane ce, halumma, ku zo mu je. Sai annabi ya tambaye mutumin, ina za a da su? Sai ce, wuta za mu kai su. Sai annabi ya ce, dan me za a kai su wuta? Sai ce, innahum murtaddu ba'daka, ai bayan ka sun yi ridda, ala adbarihim, sun bar addinin su qahqara, sun ja da baya, sun ja da baya, sun canza. Jama'a, in zai yiwu annabi ya ansa musuluncin mutane, annabi ya kwanta ya mutu, eh, annabi ya kwanta ya mutu, a samu wasu sun yi ridda. Yanzu kuna tsammanin akwai wata harka da za a ce wanda ya iya inganta harkan nan ya tsara ta bayan bashi, wasu ba za su ɓaci su lalata ta harkan ba? Ai ba zai yiwu ba. Cin da aka yi matafiyan annabi, tafiyan kowa ma za a iya mata haka. Kuma wanda suka yi ridda bayan annabi, san abin duniya ya kai su. Na gaba, kun san abin mamaki? A cikin waɗanda suka yarda ba wani fitaccen sahabi ko ƙwaya ɗaya cikin muhajirun da kuma al'ansar, babu shi. Babu cikin muhajirun da cikin al'ansar wanda aka samu mutum ɗaya daga cikin ya yarda. Amma 'yan shi'a da yake la'anannin Allah ne, in sun tashi ba da labari sai su ce wai sahaban da suka yarda. Sace suwa suka yarda cikin sahabai? Gaya mana mutum biyu cikinsu. Ba wanda ya yarda cikinsu. An gano wannan da kyau ko? Duk waɗanda suka yarda su ne waɗanda da suka ta nuna suka shigo addinin, sai da ta nuna libis suka zo cin bilis, kuma muna nan da su. An gano nan ta nuna libis, sanda ake wahala ba sa nan. An gano wannan da kyau ko? Lokacin da Allah ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sannan suka zo. To annabi kuma 'yan watanni ne, bai tarbiyyan su kamar yadda ya tarbiyyan waɗancan na farkon ba, sai kwanta ya rasu. Yana rasuwa sai suka bar addinin. Sai a ce sahabai ne suka yarda. Kuma menene tarifin sahabi? Wanda ya haɗu da annabi yana mai imani da shi kuma har ya mutu a me? A musulunci. Wannan shine sahabi. An gane wannan da kyau ko? To amma 'yan shi'a da yake makirai ne, in sun zo sai su ce wai sahabai ne suka yarda. Idan sun kalle ki kuma ke sa karya ne baki san wannan maganan ba, sai su ce ai sai da na Abubakar da ya yaƙi waɗanda suka yarda ba wasu ya yaƙa ba sai magoya bayan sai da na Ali. Suka ce a'a, dama magoya bayan sai da na Ali ne suka yarda. An gano wannan da kyau ko? To da haka za ki keɗe masu. Dan dama haka shi maƙaryaci yake, duk inda ya ga za a riƙo rigan shi ta can sai ƙoƙarin zillewa ta nan. Haka Amma in Allah ya taimake ki, duk mazilliyan da tarkonki a wajen yana zillewa ya fada, sai tarko ya kama miki shi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Ba sahabin annabi ko ƙwaya ɗaya da ya yarda, babu shi. A nan suna kafa hujja da wannan mabarkin annabin, sai ce ai annabi ya ce ya gane su. A'a, so da dama mutum zai iya gane mutum mana. Yanzu waɗanda suka zo daga garuruwa suka zo suka musulunta hannun annabi bayan rasuwan shi, da yawa suka yarda, annabi bai san su ba ne? Bai san su ba ne? Kuma waɗannan su suka fara radda. Ba ku san lokacin da annabi ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, an samu da yawa sun bar addini ba? Ba ku san wannan ba? A Makka fa kusan kashi 9 sun bar addini, kuma wasunsu ba su dawo ba, saboda kwakwalwansu bai iya yadda da Isra'i da Mi'raji ba. Kwakwalwansu bai iya ɗaukan wannan ba sam. Amma kullum aka miƙe, suwa za a ci mutunci? Sabon manzan Allah. Suwa za a tozarta? Sabon manzan Allah. Suwa za a yi makarya? Sabon manzan Allah. Kowa ɗibo hayaniyan shi, suwa zai loda ma? Sabon manzan Allah. A ce wai sabon manzan Allah sun yi kaza, sabon manzan Allah sun ce kaza. A ina suka yi, a ina suka ce? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Kun sa akwai hadisin da muka karanta da ku cikin Muwaɗa ko? Kun san shi ma suna ɗauko shi. Annabi ya je ziyara makabarta, sai ke ce masa sahabbai ya yi gurin dama a ce ya haɗu da 'yan uwan shi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mu ba 'yan uwanka ba ne? Sai annabi ya ce, a'a, ai ku sahabbai na ne, amma 'yan uwana suna nan za su zo, ba su zo ba tukuna, amma za su zo, ina nan ina jiran su a tafki na. An gano wannan da kyau ko? Ya ce sai in ga ana kore wasu mutane, ina cewa a bar su, sahabbai na ne, sahabbai na ne. Sai suka ce, to kun ga abin da muke gaya muku, ai sahabbai ne za a kore. Amma in kina da fahimta na ruwaya sai ke ce, ab, kun daba kar annabi yana maganan sahabban shi ne ko yana maganan yan uwan shi ne? Kenan yan uwan shi ne waɗanda za zo a baya su mai da addini wasan yara, su ɓata addini, to su ne za a kora daga tafkin annabi. Annabi yana kiransa, yana kiransa, a ce ai sun ɓata addini a bayanka, kada gayyaru wa baddalu. Amma sahabban da tun suna raye Allah maɗaukin sarki ya tarkata su gaba ɗaya, ce yan aljanna ne. Ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar. Saboda ba za a iya kiran sunansa ɗaya bayan ɗaya ba dan sun yi yawa, sai aka ambace su da aikinsu da siffansu, aka ce duk Allah ya yarda da su, ya kai su aljanna. Sai wani ja'iri sai ya tsalle ya faɗo cikin fage, sai ya ce wai duk waɗannan wai sun yi radda, amma kuma ya kasa sa baban shi a cikin yan radda, amma wai sabon manzo Allah ne suka yi radda. Wannan kalman, wannan maganta da ciwo a rai. Haka ne jama'a? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Summa iza zumratun, ina nan annabi ya ce sai kuma ga wasu gayyan, hatta idza arabtuhum, har sai na ga na gane su, kharaja rajulun min baini wa bainahum, kwatsam sai wani mutum ya bayyana tsakani da su, fa qala, ce halumma, ku taho. Qultu, sai in ce ai ina za a da su? Qala, sai ce ilallahi wallahi, ilan nari wallahi, wuta za a kai su, ina maka rantsuwa da Allah. Qultu, sai in ce wa ma sha'anuhum, su kuma wannan me yasa haka? Qala, sai ce innahum murtaddu ba'daka, ai sun yarda ne bayanka, ala adbarihim, sun ja da baya qahqara, fala urahu yakhlusu minhum illa mislu hamalin na'ami. Za mu ji wannan insha Allah. To gashi a ƙasa wannan hadisi mala ya ce al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba na 6587. Mun gano wannan da kyau ko? Kun san wannan siffan da annabi ya faɗi, fala urahu ya khulusu minhum, ya ce ba na tsammanin abin da ya kai gare su ya iya ɗaiɗaita su haka illa misul hamalin na'ami. Sai a ce misali a ce shanu ne ko awaki ba makiyayi a gare su, duk wanda ya faɗo masu zai me? Zai kora su. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce haka yake tsammanin al'umma yanzu suka samu kansu ba tsayayyen makiyayi, haka za su watsi. An bai in fahimci wannan da kyau ko? Irin wannan ne sai za a ce wa ya kamata mutanenmu mu bar su, mu ƙi sa ido, mu ƙi tsaurara abubuwa yadda ababe za su bi cikin saiti. Wai su ake wa kawai mai sakaka. Almajiranmu da suke masu biyayya gare mu kawai zama ba su da tsari, ba su da saiti.
Sai zama yadda ka san dabbobi marasa makiyayi, ko a ce mutum ya zama mara mafaɗi. Jama'a, wannan zai yiwu? Yasa gashi nan ana ganin irin yadda tsarinmu yake well organized, mutane suna yabawa a ko'ina, sannan ana zuwa ana kwaikwayon yadda tsare-tsaren suke da irin yadda tsarin gudanarwan yake. Me ya haifar da wannan? Shine tsari ne, kuma an tsaya kan gaskiya ne. Kowa an aje shi a mahallin da ya kamata ya tsaya. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma kowa ya yarda akwai jagoranci guda ɗaya, wanda wannan jagorancin ne zai gaya mai yayi. Ba a ce kowa ya zama shugaba, kowa ya zama jagora, kowa ya zama mai faɗa aji. A ina ke irin wannan? A ina ke irin wannan shiririta? Kowa wai shi mai magana ne. An gano wannan da kyau? Wannan ba daidai ba ne. Amma da ce kama aslafna, kamar yadda muka gabatar da bayanai a baya, anna ru'al anbiya haqiqa la khiyal. Mafarkan annabawa da suke haƙiƙa gaskiya ne, ba wai hayaniya ba ne. Wa hiya awwalul wahyi allazi yuhallahu ila anbiya'ihi. Mafarki irin wannan nagari shine mafarki, shine shimfiɗa da sharan fage wanda Allah maɗaukin sarki ke fara ma annabawa wahayi da shi. Sai mafarki sun ga abu, kuma abin nan ya zo ya zama masa haƙiƙa, lalle haka abin yake. To shine abu na farko wanda annabawan Allah suke fara gani a lokacin da ake masu wahayi. Mafarki suke fara yi, kuma in sun tashi sai su ga wannan abin da su gani a mafarkin ya faru keke da keke. In magana ne haka za su ji ta, in abu ne zai faru da wasu kuma haka za su ga ya faru. To da haka aka fara. Wa zahir min hadha hadis, zahiri a wannan hadisi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama ra'a fil manami ma ya hadisu. An nuna ma annabi ne a cikin mafarki ya ga abin da zai faru, aw ba'd ma ya hadisu fil akhirah, ko na ɓangaren abin da zai kasance ya faru a ranar lahira, cewa akwai waɗanda za a ɗiba a nan duniya suna tsammanin addini suka yi, sai an je lahira su ga wuta za su shiga. Ina daga cikin tausayin kaina da kuma tausayin al'umma wanda nake da yawa akan cewa sai taka tsantsan dangane da dama da yanayi da suka samu kansu a ciki. Mutane da yawa suna samun dama, ba sa iya cin moriyan daman da aka ba su, sai su ta shiririta. Ƙarshe mutum ya je sa kanshi a cikin fitina wanda ba zai iya fita da ƙarshe a cikinta ba. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce qala Ibn Hajarin, babban malami Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin juz'i na 11, shafi na 483, ya ce inna murtaddu qahqara, sun yi ridda, sun ja da baya da baya, ay raja'u ila khalf, sun koma da baya, madadin su gaba sanda ka bar su su ci gaba daga yadda ka bar su a tsari, sai kuma suka ja da baya. Wa ma'ana qauluhum raja'a qahqara, raja'a ar-ruju' al-musamma bi hadha al-lism, ya ce ya koma da baya da baya, ai ƙeya ne, ai yayar sun yi ribas. Wa huwa ruju'ul makhsus, wa qila ma'anahu al-aduwwu shadid, ana nufin makiya ne, bayan sun ja da baya sun bar tsarin addinin, kuma sai suka zama 'yan adawa magabta, makiya ga tsarin 100%. Ba wai sun ma bar tafiyan ba, a'a, sun koma ƙiyayya ga tafiyan. Haka aka yi annabi, haka Allah ya nuna mai cewa bayan tafiyanka waɗanda za su bayyana suna ƙiyayya bayan sun baka, kuma za su koma maƙiya ne masu tsananta ƙiyayya akan wannan tafiyan naka, bayan kuma sun mori tafiyan, ko da magana ko da aiki ko da wani abu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah shi taimake mu. Qawluhu fala urahu yakhlus minhum illa misl hamalin na'ami, yan ya ce abin da yake nufi da wannan, man haula alladhina danau min al-hawdi, suwaye waɗannan da suka matso tafkin annabi, wa kadu yaridunahu, suna dab da za su zo inda tafkin yake, fasuddu anhu, sai aka tare su ba su ƙarasa ba, wai su wane ne? Abin da ya kamata a ji kenan ku shine yan Shi'a suke cewa wai sahabban manzon Allah ne, saboda tsaban kiyayya ga sahabbai wai suke ɗaukan wai waɗanda suka fada cikin wannan haɗari wai sahabban annabi ne. In ban da lalacewa da ɓatan basira, ka rasa wanda za ka siffanta da wannan sai sahabban annabi. Allah ya kiyaye. Wal hamal ya ce bi fatahataini al iblu bila ra'in, sun zama yadda ka san raƙumi ne ba makiyayi.
Mun gano wannan kyau ko? Akuyan sake kenan. Din ta gida ma ta buga. Bayan da za a bar jama'a babu wani tsayayyen jagora, ba zai yiwu ba. Jagora sai ya zama tsayayye, jajirtacce, sai ya zama namiji. Amma in ba haka ba, jagora ya zama mashirmanci, to haka za ga ra'iya ta watse. An gano wannan? Ra'iya ta watse, kuma ba abin da wannan zai haifar sai me? Sai samun matsala cikin al'umma. Za mu yi sharhin wannan Allah yadda. Qultu, Malam Muhammad Insan Farhad ya ce, wa qad dallat al ahadith thabita inda al Bukhari wa ghairihi anna sabab raddihim ala al hawd huwa at-ta'bir huwa taghyir alladhi ahdathuhu fi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce abin da ya sa aka kori waɗannan ba komi ba ne illa ruwayoyin da suka zo a cikin Bukhari da ke tabbatar da cewa sun ƙirƙiri bid'a ne a cikin addinin Annabi, suka kashe sunnoni. Duk wacce ta yi bid'a, wallahi ranar kiyama sai an kore ta daga tafkin manzon Allah. Malai ce wa hadha wadihun min fada'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi qawlihi. Wannan fili yake a irin abin da ya faru, Annabi da ya ga an yaga sai ce ashabi, wa marratan qala ya rabbi ya rab ashabi, wa ta'til ijaba taqriban ko wahida. Yace mala ya ce bayani yana nan tafe insha Allahu nan ba da dadewa ba. Mun gano wannan da kyau ko? Da aka ce la tadri ma ahadasu ba'daka, innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, innaka la ilma laka bima ahadasu ba'daka. Kun ji ko? Baka san me ya faru bayan ka, baka san abin da suka kirkiro bayan ka, baka da ilimin abin da suka yi a bayan ka. Innahum irtaddu ala adbarihim qahqara, ai sun ja da baya da baya da baya da baya, sun bar addini a bayan ka. Malai cewa haza jaza'u man khalafa sunnatin nabi, wannan shine sakamakon wanda ya saba ma sunnan Annabi, wa qama bi ihdasil bid'a, ya kirkiri bidoyi fi dini, cikin addini. Ba sabon manzo Allah yake nufi ba, su sabon manzo Allah an riga an kulle ƙofa, yan aljanna ne. Ana maganan waɗanda za su biyo baya suka riƙa kirkirin bidoyi iri-iri. Annabi yana ganin su zai gane su, dan zai ga gurbin alula gashi sun zo suna haske, amma kuma za a kore su. Dama da siffan da Annabi ya ce zai gane al'ummar shi kenan, zai gane su. Amma abin da kai ce sai a ce ya gane wane da wane makotan shi ne ma. Sharhin yan shi'a kenan, la'anannu, makiya Annabi da sahabbai. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suke faɗin maganganu, ko saiti ko tsari ko yanayi mai kyau ba su da shi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ar-ru'ya sabi'a ashar, mafarki na 17, ru'yatul umud, mafarkin ganin ginshiki. An gano wannan? Shine darka. In ke kwanta Annabi ya mafarki ya ga wani irin ginshiki. Yanzu misali da ake mafarki ki ga wata irin fila ko dogon abu ya shiga sama. Kina yi ko? To kila ba maki naki kuma ya sha bamban da abin da za mu faɗa. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar Annabi, sakamakon ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.